Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har yanzu kuna magana da ɗan uwanku Hussaini A. Umar Prof. A daidai wannan lokaci nake wannan bidiyo na MetaTime Blockchain Airdrop. MetaTime babban project ne da suke gina a blockchain ɗinsu a yanzu, sannan kuma suna kan presale na coins ɗinsu mai suna MTC. Suna presale na wannan coins ɗinsu. Sun yi phase one airdrop, sun yi phase one na presale, sannan kuma yanzu suna phase two na airdrop na wannan na presale ko private sale. Sannan kuma sun ce za su ba da airdrop na MTC, za su ba da airdrop na MTC miliyan 200 daidai. Wanda miliyan 200 daidai ɗin nan, kowane wata za su ba da miliyan 10, kowane wata za su ba da miliyan 10 har na tsawon wata 10. Kowane wata za su ba da miliyan 10, kowane wata za su ba da miliyan 10 har na tsawon wata 10, idan ban manta lissafin ba. Sannan kuma sun ce iya adadin abun da mutum yake da shi, iya abun da zai samu. Kamar yadda suka fitar da sanarwa a Zealy 3 na task da ake yi. Wanda idan mutum yana da XP guda 10 zai samu wannan MTC ɗin guda ɗaya. Saboda haka mutane, da Allah a yi ƙoƙari a yi wannan airdrop ɗin. Insha Allah ina da kyautata zaton zai yi daraja. Mun ga irin alkhairan da mutane suka samu a Arbitrum blockchain, Aptos da kuma Sui blockchain. Duka sun ba da airdrop lokacin da ake yi, har ana yaɗa jita-jitan cewa ba za a ba da airdrop ba. Amma daga baya sai ku ga sun zo sun ba da airdrop. Me yasa? Kada mutane su sa a ransu cewa 100% za su samu wannan airdrop ɗin. Amma ka sani cewa duk sanda ka yi ƙoƙari ka yi wa mutane aiki akan tallata musu project, za su baka wani abu. Ba lallai ba ne su barka. Sai dai idan ba su yi niyyar bayarwa ba, ko kuma daga baya suka cuci mutane, suka yaudari mutane kai. So kun ga wannan kuma wani abu daban ne. Amma duk wani project da muka sani, matuƙar babban project ne kuma an yarda da su, amintattu ne, kuma an duba ayyukansu da suka yi a baya da kuma abun da suke a yanzu, aka yi bincike sosai, so za a tabbatar da cewa waɗannan mutane idan suka faɗi abu za su cika alkawari. Kamar yadda ko mun yi mining kuma sun bamu abun da muka yi mining. Sannan kuma wani testnet da aka yi, lokacin da mutane suka yi ta testnet, wannan transaction na ko testnet ɗin shi, ba su ce za su ba da airdrop ba. So kaga wanda ba su mining ba, ko da sun sa a ransu ma sun yi, amma ba su ba su ba, saboda ko ba su ce za su bayar ba. Airdrop ɗin da suka bayar shine airdrop ɗin da mutane suka yi mining shine. So wannan MTC ɗin, wato MetaTime Blockchain, sun ce za su ba da airdrop ɗinsu na miliyan 200, wanda kowane wata za ku ga kowane wata za su ware miliyan 10 su raba mutane. Abin da ka tara shi ne abun da za a baka after mainnet an gama, in aka yi launching. So wannan application ɗin su ne da yake Play Store. Kai tsaye za ku shiga Play Store, amma ba da application ake amfani a yanzu ba. Wa alaikum salam. Lafiya ƙalau. Saboda haka kai tsaye za ku je Play Store ku ɗauko application ɗin. Don haka suna da app ɗinsu a Play Store, amma ba da wannan app ɗin za ku yi amfani wajen participating airdrop ɗin ba. Da link ne, kuma zan tura muku link ɗin. Kwanakin baya na ce "Get ready for MTC airdrop", wato MetaTime airdrop. Saboda haka ku shirya wannan za ku yi bayan kun yi register, kun ga app ɗinsu a Play Store, wanda ma suna cewa akan in yi updating. To ga app ɗin nasu a Play Store, amma ba ta wannan app ɗin ake participating wannan airdrop ɗin ba. Ga dai kun ga app ɗin a nan. So in kuka gama, ga wajen my account. Kun ga in kuka sauke app ɗin, za ku yi cike ciken ku, ƙarisa abun da ba ku cika ba, ga su nan. Kun ga nan country Turkiya, to da dai sauransu. Za ku shiga dai ku ƙarisa sauran bayanan ku da duk wani abun da ba ku yi updating ba. Phone verification, phone number, phone verification, phone not verify. Sai ku shiga ku yi verifying phone number ku da email ɗinku duka. Kun gani? To wannan shine app ɗinsu. To yanzu kai tsaye za mu shiga cikin link ɗin dangane da yanda hanyar da za ku bi. Amma kafin, akwai abubuwan da za ku dole sai kun yi downloading ɗinsu. Akwai applications kamar guda uku. Dole ya kasance kuna da Discord.
Dole ya kasance kuna da Twitter. Dole ya kasance kuna da Reddit da Telegram da TikTok account. Duka dai app ɗin nan. Dama na ce duk wani wanda ya shirya samun dala 1,500 zuwa dala 2,000, just ya kasance tare da ni. Insha Allah wannan shekaran sai an yi making wannan kuɗin da yardan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Amma ba wai a project guda ɗaya ba. Wannan project ɗin da muke yi, mun zaɓi takamaiman project aƙalla guda bakwai masu kyau waɗanda za a yi participate airdrop ɗinsu a 2023 zuwa 2024, zuwa farko farkon 2024, wanda kuma muna da kyautata zato, muna da yaƙinin cewa za a making wannan kuɗin. Just kuma kamar da na faɗa, aƙalla mutum ya tanadi kuɗi daga 10,000 zuwa 15,000 saboda kasancewar gas fee. Akwai airdrop da ake yi wanda testnet ɗin shi sai an saka kuɗi zai kai 10,000 ko 15,000 idan ya kasance akan Ethereum blockchain yake. Wasu kuma babu wannan kashe kuɗin, wasu free kamar Venom. Venom ma za mu zo muyi bidiyon shi. So dama already ina da link ɗin, zan shiga wajen link ɗin. Zan tsai da bidiyon. So kun ga ga link ɗin a nan. Dama already na yi adding ɗin shi a matsayin app. Link ɗin ma na yi adding ɗin shi a matsayin application. Wa alaikum salam. Okay, well done. Na yi adding ɗin shi a matsayin link. So da zaran kun shiga, zan tura muku link ɗina, sai ku yi register da link ɗin. Ku saka email ɗinku, ku saka password, sannan ku saka "I'm not a robot." Don ka saka haka, kun ga Apple Play, 'yan Apple da kuma Google duka, sai ku yi register. Bayan kun yi register, za su tura muku verification code ta email ɗinku. Idan suka tura, sai ku gama cike-ciken da za ku yi. Kuna shiga, kuna gama, zai buɗe muku, sai ku danna complete registration, zai buɗe muku, zai kawo ku nan. Kun ga balance ɗina lokacin da na buɗe yana 0.0 wani abu. Sai ku dawo nan wajen, sai ku taɓa nan wajen. In ka taɓa, zai kawo ku nan wajen overview, wallet, Meta Time airdrop, my referral, setting. Kun gane? To duka wannan hoton guda ɗaya ne dai. To idan kuka yi registration, za a ba ku MTA point, MTAP guda 5,000. Wannan point za a ba ku point guda 5,000 idan kuka buɗe. An gane? Meta Time Larger Bot ɗina gashi nan. Wannan MTA, wannan MTAT ɗin nan, MTAP, Meta Time Airdrop Point ma'anar shi. Meta Time Airdrop Point. Wannan Meta Time Airdrop Point ɗin za a yi, idan aka yi mainnet, za a yi converting ɗin shi zuwa Meta Time Coins a ba mutane. Yanzu haka ana presale, kuma ban san dai iya yawan millions of dollars da suka yi funding ba a yanzu. Amma sun yi funding kuɗi suma da yawa, sun yi raising kuɗi da yawa. An gane? So yanzu kai tsaye idan kuka shiga, sai mu dawo cikin link ɗinmu. Yanzu cikin hotuna ne nake. Sai mu dawo cikin link ɗinmu. Bari zan saka password email ɗina da password. To kun ga na saka email ɗina da password. Zan taɓa "I am not a robot." Allah bai dawo ba har yanzu. Allah ban san me damuwan ba. Ban san ko suna gyara ne. Yauwa, so kun ga na saka, sai zan dawo ƙasa nan wajen login. Wa alaikum salam. Okay. Gashi. Okay, so kun ga yanzu na yi login. Dama already na buɗe account. Yanzu na yi login. So zan taɓa nan wajen da nake nuna muku. Kun ga yanzu zan taɓa nan wajen, kun gan shi? To ga nan Meta Time, Meta Time Airdrop, Meta Chain, Meta Coin, Meta Dex, Meta Exchange, Meta Explorer, Meta Launchpad, Meta NFT, Meta Real Estate, Meta Wallet, Meta MLM. Wato Meta LM yana nufin multi-level marketing. Sannan kuma Meta Movies, Meta Music. Abubuwa dai da gaskiya wannan project abubuwa ne, na yi bincike, project ne mai kyau kuma sun yi abubuwa a baya waɗanda aka yarda da su. Saboda haka muna da yaƙinin cewa za su cika alƙawurkan da suka ɗauka, insha Allah.
Yanzu suna airdrop, to yanzu suna presale. Ok, ga nan inda wannan wajen za ku taɓa. Bayan kun yi registration, sai ku taɓa nan wajen. In kuka taɓa, sai ku dawo nan. Kun ga wajen overview, nan wallet, nan Meta airdrop. To yanzu za mu taɓa wajen airdrop. To kun ga na taɓa wajen airdrop, ga task overview, ga completed task, ga kuma Meta leaderboard. Yanzu za mu taɓa wajen task overview. To kun ga na taɓa task overview, ga bayanin su. Meta airdrop. Meta airdrop specifically designed for Meta Times digital asset, Meta Time coins. Bring participants together with the largest airdrop reward in history, the 200 million MTC reward pool. Register now and win. So kun ga abin da suka ce. Yanzu dai suna ba da airdrop ɗin, saboda haka kuma sun ware MTC miliyan 200 wanda kuma za su raba ga participants wanda za su yi participating a wannan airdrop ɗin. Bayan registration da kuma kyautan da za su bayar a yanzu, da kuma yadda za ku yi connecting da Discord da Twitter da kuma Telegram da sauransu. Sannan akwai task da ake under Zealy Crew 3, wanda kuma wannan dama wanda na faɗa yana taimakawa kowane project. Wannan task ɗin da ake yana taimakawa kowane project, tallata musu, building musu wannan project ɗin a duniyar crypto ko kuma a duniya gaba ɗaya, wanda duk sanda kai aikin kana tallata musu project ɗin, to wannan aikin da kake kai kuma bayan an yi launching za a baka ladan da kai, ladan aikin da kai. So kun ga mu tsaya mu yi shi, ba mu san abun da zai haifar ba. Muna zaton cewa za a haifar da millionaires a group ɗin nan insha Allah. Na tabbata kuma an daɗe ana tare, kuma bana za a yi aiki tuƙuru. Mun akalan bana ya dawo kan airdrop ingantattu. To, how do I join? Create membership, complete task and reward. To sai mu dawo ƙasa. To kun ga yanzu bayanin a nan. To kamar yadda na gaya muku cewa za su ba da kowane wata za su ba da 10 million. Kun ga kowane wata za su ba da 10 million. Idan muka lissafa wata 10, miliyan 10, miliyan MTC miliyan 20 zai ƙare a wata 10. To Meta airtime. Unlike ordinary airdrops, earn reward for 10 months with Meta airdrop. So kun ga with Meta airtime. Kun ga an yi na March, an yi na April, yanzu ana na May. Kun ga yanzu time bai ƙure ba, saboda haka dan Allah a tsaya a yi shi. Na tabbata za a samu alkhairi. A tsaya a yi shi. Kun ga yanzu watan May muke, watan May kuma saura kwana 3 ko 2, saura kwana 2 ya ƙare. Idan watan May ya ƙare, za a shiga June, July, August, September, October, November, December. So kun ga yanzu saura 3 days wannan watan ya ƙare a gama raba wannan na miliyan 10. Sai ku yi ƙasa. Start earning. To kun ga in ka taɓa wajen start earning, sannan kuma ok, wa'innan duka ɗazu na lissafo su, na irga su: Meta airdrop, Meta chain, Meta time, Meta coins, Meta dex, Meta exchange, Meta explorer, Meta, ga su nan dai duka. Sannan akwai dictionary. Wannan dictionary da kuke gani, ga wurin announcement ɗinsu, white paper, tokenomics ɗinsu, duk ga su. Za ku iya shiga ku gani. Dictionary, idan kuka shiga wajen dictionary za ku ga kalmomi ne da suke alaƙa da cryptocurrency, wanda kuma ilimi ne mutum zai samu. To za ku iya shiga wajen don ku ƙaru dangane da ilimin crypto. Sai ku yi ƙasa. Kun gani a ɓangaren A za a yi muku bayani. Za ku ga me ake nufi da accumulation, me ake nufi da address, airdrop, algorithm, duka dai za ku gani. Sai ku to in kuna in duka waɗannan bayanan suna ɓangaren wannan A. Kun gani? All high time, ALT, all time low. Kun gani? Duka wannan abubuwa ne da suke ta'allaka da cryptocurrency, wanda za ku ga abbreviation ana rubutawa, wasu sai su kasa gane me ake nufi da su. To ga su nan. To kun ga nan ma ƙarin bayani ne. Sai ɓangaren B, in kuka yi takamaiman abubuwa da suka ɗauko, bear market, bear trap, benchmark, duka dai ga su nan. Haka ɓangaren C duk za ku gani a dictionary su kenan. Wannan a cikin link yake amma baya ta cikin application. Akwai shi yasa na ce ta wannan participating da za a yi Ta wannan link ne, ba ta application ba kamar na Fuel Wallet, ba ta app ba, ta link za a yi. Mafi yawa ta link ake yi before a shiga mainnet. So ga wajen announcement ɗinsu. Da muka shiga cikin announcement, za mu ga dukkan wani abu da suka yi announcing. Kun ga second round MetaTime coins private sale begins. To kun ga za sun yi first round sun gama, yanzu kuma sun shiga second May, second round na private sale ɗinsu, da kuma kun ga bayanan da suka yi ta yin magana. MetaTime generated 7 million. Kun ga an zo wajen ɗazu ina cewa ban san iya adadin millions of dollars da suka yi generating ba. To kun ga yanzu sun generating 7 million in revenue. Nan da wata 10 nan ba mu san iya adadin dala miliyan nawa za su yi generating ba, za su yi funding ba. So aƙalla za su kai, in suka kai dala miliyan 100 ko 500 ko dala biliyan 1, kun ga ai ba ƙaramin ɗaukaka karɓuwa za su samu ba dab da lokacin da za su yi launching, musamman ma idan aka ga kuɗin da suka yi generating. Yanzu sun yi generating a dala miliyan 7. An gane? Sai mu yi baya announcement muka shiga, sai mu dawo wurin white paper su. Idan muka shiga cikin white paper, za ku ga bayanan. Ni already ma na ma sauke white paper, yanzu ma suna nuna min downloading nake yi. Yanzu downloading suka nuna min. Kun ga kamar white paper downloading ɗin shi nake. So yanzu ya ƙara downloading. In kuka shiga kuka taɓa nan, za ku yi downloading white paper, sai ku shiga. In kuna da PDF sai ku shiga wannan WPOS ɗin, sai ku shiga. Haka tokenomics ɗinsu za ku shiga ku gani. An gane? To yanzu za mu dawo sama. Mun dawo sama wurin start earning. Za mu taɓa wajen start now. To kun ga yanzu mun taɓa start now. To masha Allah. Kun ga MTAP ɗina ba komai a wajen. So kun ga Zealy Crew 3, a nan ne mafi yawan abun da za a samu na wannan na MTC coins ɗin, musamman ma a ɓangaren Zealy Crew 3. Haka in kuka taɓa wajen za ku yi connecting. Sai ku dawo ƙasa, kun ga ga abun da suka ce. Ga bayanin. Connect your Zealy Crew 3 account now to list, tag and earn more MTAP point. To match your Zealy accounts with Meta Airdrop, you need to have linked the same Twitter or Discord account on both platforms. Important note: for every 10 XP earned in Zealy, one is equivalent to one MTAP point will be added to your score in the Meta Airdrop system. Example, idan har mutum yana da Zealy 100, an gane, XP point ɗinsa zai kasance guda 10, wanda kuma kowane Meta Times coin guda ɗaya ba mu san darajan a wane daraja zai fito ba. To mu ƙaddara kowane guda ɗaya ya fito a daraja dala 1 zuwa 2. Kun ga wanda ya samu MTC Meta coins guda 1,000 ko 500, kun ga kana dala 500. Idan ka samu guda 2,000, kana dala 2,000. Shi yasa na ce a shirya earning making wannan kuɗin a wannan shekaran. To mu ƙaddara dai mutum zai iya samun XP guda 2,000. Kun ga dala 2,000 kan ya tabbata. Don na tabbata ina da yaƙinin cewa zai iya zuwa dala 1 kowane guda ɗaya idan har aka yi launching. Yanzu za mu yi connecting. Ni na yi ta yi kwanakin baya ya ƙi ya connecting, shi yasa ya nuna muku haka. Sai nuna yana ta nuna min error. To kun ga yanzu ma the same things abun da suka nuna min kwanakin baya ya sake nuna min error. Na yi connecting ya sake nuna min error a yanzu haka ma. To hanyar da na bi na gano, na nemo wannan ɗinsu, sai da na je na shiga Twitter. Da na je na shiga Twitter, ok, ba Twitter ba, Discord ɗinsu. To kun ga da kwanakin baya da na yi register Babu GTalk ɗin nan. Saboda haka dole sai kun sauke app ɗin GTalk ma a wayanku. Sannan za ku sauke Linkit wannan, dole sai kun sauke wannan. Matuƙar kuna son ku yi wannan ku participating, sai kun sauke wannan Tumblr ɗin nan. Sai kun sauke shi. Sannan dole sai kun sauke Reddit. Sannan dole sai kun sauke Discord. Sai kun sauke TikTok. Sai kun sauke Telegram, Twitter. Sai ku yi connecting ɗinsu gaba ɗaya. To kun ga yanzu, okay. Ai ban san, okay. Ban ma san wannan ai yayi connecting ba. Ko bai yi ba ne, kamar yayi ai. Tunda na yi connecting, kun ga sun nuna min complete. Sannan na GTalk ɗin nan ban yi connecting ɗin shi ba, amma bari in gwada yanzu tunda dama ina da GTalk. Lokacin da ina da GTalk dai kawai. Yanzu zan yi connecting. Ina da app ɗin. So kun ga sun ce kawai in saka password ɗina. Yanzu mu ƙaddara, bari in tsai da bidiyon saboda in case of security. Yauwa, so kun ga yanzu na saka password ɗina. Saboda haka akan wai MetaMask, MetaTime za su yi accessing wannan ɗina. A'a, there has been several attempts to sign from IP address. To kun ga sun ƙi. Ban san meye damuwan ba. Username or email. Okay. Ban saka email ɗina daidai ba. Yauwa. So kun ga yanzu ina ga zai yi. Alright, so kun ga yanzu zai yi. Yauwa, so kun ga yanzu na saka, ashe username ɗina ne da ban saka ba na GTalk ɗin. So yanzu zan yi ƙasa authorizing. Zan yi authorize MetaTime app. Kun ga yanzu you are being redirected to authorize application. So kun ga yayi. To kun ga task complete. So kun ga wannan task ɗin ma na yi na gama shi. Kun ga yanzu shi ma yayi. Na Zealy shi ma yayi. In dai kuka shiga wajen, kun ga kafin ku yi connecting zai nuna muku ja. Idan yayi connecting kuma za su nuna muku complete ɗin, zai zamo green. An gane? Or blue kawai. Not green, blue. So ya kasance kuna da wannan social media accounts ɗin. Za ku yi downloading ɗinsu, ku yi register su. GTalk, Linkage, Tom, me wannan? Tum menene ne? So Reddit, Discord. To yanzu TikTok ina nayi bai yi Discord, bai yi connecting ba. Na rasa me problem ɗin. Sai a wannan ɗina, Telegram ɗina. Bayan sake gwadawa. To kun ga Telegram shi ba wai bai yi ba ne. Telegram ba su yi adding ɗin shi ba tukunna. Su kansu ba su saka link ɗin ba. Da sun saka za su nuna mana anan. So saboda haka you have to visit the site time to time. Kuna duba wajen. Idan suka yi adding kawai sai ku yi connecting da Telegram ɗinku. To kun ga yanzu Telegram ba su wannan ba. Twitter already na riga da na yi. An gane? To yanzu kun ga wa'innan connected accounts. Kun ga ga su nan. Kun ga ga su nan. Connected account. Na yi connecting da Linkage, na yi connecting da Discord, na yi connecting da Reddit, na yi connecting da Twitter, na yi connecting da Tom, na yi connecting da Zealy, sannan kuma na yi connecting da GTalk. Kowanne sun bani 5,000 Meta Time point airdrop, Meta Time airdrop point. So kun ga duk wanda na yi connecting sun bani guda 5,000. To wa'innan 5,000 ɗin suna da adadin darajansu a matsayin Meta Time coins. An gane? Duka wa'innan na yi connecting ɗinsu. Ku lura da nan, kafin ku yi connecting za ku ga yana ja. Idan kuka yi connecting zai zamo green, wannan blue. Kun gani? Kun gani? Duka. To yanzu abun da ya rage min guda ɗaya ne. Na TikTok ɗina ne ya rage. Na yi, na yi, na rasa me damuwa, amma insha Allah I will try to connect it insha Allah. Kun gane? To dole sai kun fara connecting wa'innan. Idan kuka yi connecting wa'innan, me ya rage? Daga nan aiki zai koma cikin Zealy Crew 3. Dama already haka kuma Discord za ku yi connecting. So idan ba ku san ta ina za ku duba su ta Discord ba.
Sai ku shiga cikin wannan Twitter misali. Sai ku je Twitter. Malam Abba. So kun ga yanzu na shiga cikin a Twitter, yanzu za mu yi searching MetaTime. Bari dama ina na yi join ɗinsu, ina following ɗinsu kai. To kun ga ga MetaTime ɗin a nan. Kun ga gashi nan ya fito. @MetaTime. Ina following ɗinsu. To kun ga suna da yanzu followers ɗinsu mutum 21,000, suna following only three people. So ƙila su wayannan su ne ga Yusuf Sevim. Ina ga musulmi ne wataƙila fa, don ban tabbatar ba, don kada wai ganin sunan musulmi ya sa in ce musulmi ne mai wannan co-founder na MetaTime ba. A'a. So ga su nan dai. Sannan ina following MetaTime mai wannan TR. So ga su nan. In kuka zo, in ba ku ga inda za ku yi shiga, dole ku kasance a cikin Discord ɗinsu. Yauwa, don ta can za a yi komai. Duk wani abun da zai faru ta can za a yi komai. Saboda haka sai ku nemi Discord link ɗinsu ta nan. An gane? Kun gane ai. To kun ga yanzu ga shi nan ma abun da suka yi posting 280K AIMC circulating supply. What is your prediction for the peak price of MetaTime coins on launch day in June 2023? To kun ga a June. A ban gane ba. Ok, wannan kamar wannan ne suke magana. Kun ga idan dala 1 ne, to dole sai market caps ɗin ya kai dala miliyan 2.8. Yanzu haka kuma sun yi raising dala miliyan 7. Kun gane? Sannan kuma idan dala 10, to dole sai sun yi raising ko kuma sun yi funding akalla ko kuma sun generating akalla dala miliyan 20, market caps ɗin dole sai ya kai dala miliyan 29. An gane? Idan dala 100 ne, idan dala 100 ne, dole sai ya kai a market cap ɗin sai ya kai dala miliyan 280. To kun ga dai wannan dai kamar wannan price prediction ne. So kun ga kamar yadda na faɗa cewa a babu dai zai iya kaiwa dala 1. To waɗanda suka zaɓi dala 1 an samu 6%. Wanda suka zaɓi dala 10 an samu 7%. Wanda suka samu zaɓi dala 100 an samu 25%, 29%. So kuma ya danganta da abun da market caps ɗin. Don coins idan zai je dala kaza, idan ana price prediction na coin zai fito da dala 10 ko dala 5 ko dala kaza, to za a yi lissafin yanda market cap ɗinsa zai kai. An gane? Idan zai fito a dala 1, to market cap ɗinsa sai ya kai dala 2.8, dala miliyan 2.8. An gane? Amma fa it depend on coins ɗin, it depend on circulating supply na wannan coins ɗin. An gane? So saboda haka idan aka ce coins total supply ɗin shi yana misali 10 million, to idan 10 million ɗin nan, a cikin 10 million zai circulating supply, idan 10 million ne, to a nan ne za a yi price prediction. Idan zai je dala 1, to a cikin circulating supply na wannan coins ɗin za a bashi market cap kamar dala kaza. Kun ga yanzu wannan circulating supply ɗin 280,000. To 280,000 sai aka ce a cikin 200,000, a cikin circulating supply na Meta Times coins, Meta Times coin 280,000 shi yake shine circulating supply ɗin. To idan zai fito a dala 1, to ana buƙatan dala miliyan 2.8. Idan zai fito a dala 10, market caps ɗin shi zai kasance dala miliyan 28. Idan zai fito a dala 100, market caps ɗin zai kasance dala 280,000. Shi yasa kawai mutane suka tashi za su ce a ai coin zai fito a daraja kaza, haka ko ya zo dala 6,000 da wani abu. Amma abin da mutane ba su gane ba a nan shine rashin sanin menene total supply, menene maximum supply, menene abin da zai zama circulating supply.
Sannan rashin lissafi ne. To idan har coins ɗin yana da yawa, dole sai market cap ɗin shi ya kai kaza kafin ya iya kaiwa wannan darajar da ake kyautata masa. An gane bayani? So ba tare ɓata lokaci ba, wannan za ku shiga cikin Twitter ku yi searching MetaTime kamar yadda na yi, @metatime, @metatime.com za ku rubuta. Na shiga ne saboda idan za ku nemi Discord channel ɗinsu, sai ku taɓa wajen Twitter ko ku taɓa wajen media, sai ku ta ƙasa har dai ku gano. Kun ga yadda suke ta magana akan MetaTime ɗin. Saboda haka wannan zai ba da alkhairi sosai insha Allah. Ku yi ta dubawa dai har ku samu Discord channel ɗinsu. Idan kuma ba ku samu ba, tunda akwai Zealy Crew 3, ta nan za ku shiga ku yi join Discord ɗinsu. Kuma zan haɗa da link ɗin ai. Kuma dai a nan wajen Twitter nan ba za ku rasa Discord channel ɗinsu ba. Saboda ku dudduba a hankali. Don haka kun ga bana yanda airdrop yake ta trending, 2.663 million tweet akan wannan akan airdrop. So saboda haka mun dawo cikin MetaTime ɗinmu. Wannan shine full video ne na yanda za a yi MetaTime airdrop. To kun ga yauwa, kafin mu je na gaba, Zealy Crew 3 zan nuna muku. Dama na fara amma ban gama ba. To kun ga yanzu wannan link ɗin Tom ɗin bari tukunna, GitHub, Linkage, Tom BLR ne ko mene, Reddit, wayannan duka zan nuna muku link ɗinsu. Already kun san TikTok, kun san menene TikTok ai, kun san Telegram, kun san Twitter. Wayannan ne za su zamo muku baƙi a wajen ku. GitHub, LinkedIn, Tom ɗin nan da kuma Reddit, wayannan su ne. To ga su nan a wajen. Kun gan su nan? Ga Linkage, ga LinkedIn, ga GitHub, sai ku yo ƙasa. Idan kuka yo ƙasa, ga Tom ɗin nan gashi nan, ga Reddit gashi nan yanda yake. Za ku gan shi a Twitter. Ga Tom gashi nan dai shi ma. An gane? To haka za ku je ku nemo su a Play Store, sai ku sauke su. Ga yanda suke. Yanzu za mu fara duba GitHub. To kun ga GitHub gashi nan ya fito. Za su nuna min in yi updating na, kun ga yanda yake. Update. Kun ga in yi updating. Adadin wanda suka yi downloading shi za ku ga mutum miliyan 5 plus. Shine wannan na asalin. Sai kuma wanne ne? Sai Linkage. Gashi nan shi ma. Kun ga gashi nan sun ce duka waɗannan abubuwa ne da suka shafi social media, wanda dai a duk wani wanda yake harkan blockchain technology ko kuma yake bibiyan abubuwan da suka shafi fasahar technology dai da social media haka zai san su, kuma zai san menene muhimmancin su. Ko da a training da muka yi na NITDA Blockchain Scholarship Program, an koya mana amfanin su da kuma hanyoyin da za a bi a samu damar maki ta wannan ɓangarorin. Shi wancan GitHub ɗin ɓangare ne da mutum zai ta developing abubuwan shi da suka shafi blockchain technology, inda za ka haɗu da manyan mutane waɗanda dai masu aikin tsarin smart contract dai da dai sauransu. To ga kuma LinkedIn gashi nan. Kun ga adadin wanda suka yi downloading mutum biliyan 1. Sai kuma Reddit ba. Gashi nan shi ma. Kun ga gashi nan, ga wanda suka yi downloading ɗin shi mutum miliyan 100 da wani abu. Sai kuma Trump. Ina nuna muku ne saboda kada mutum ya je ya sauke wani wanda ba shi ba. To kuma kun ga wannan shi ma suna yin in yi updating. Kun ga shi ma mutum miliyan 100 suka yi. Haka dai za ku je ku sauke wannan social media accounts ɗin duka kamar yadda suka faɗa, connect your social media account. An gane? To kun ga wa'innan duka na yi connecting ɗinsu gashi nan. To yanzu za mu koma sama, sai mu dawo wajen nan mu taɓa. Idan muka taɓa, za mu duba wannan ɗina. Za mu taɓa kan task. Ok, ba task ba.
An yi back. Za mu taɓa kan, yauwa, Meta Larger Bot. To na taɓa wajen. Yanzu bari mu yi ƙasa. Ok, wannan ɗazu mun duba shi. Bayan yi back. Ok, bari mu taɓa wajen wallet kuma mu ga. Mun shiga nan wajen, bari mu sake back. Na ya kamata ko wajen my account ne zan shiga ka. Ba wajen ba dai. Bari in taɓa wajen my account in ga. Na ga abun da nake nema. A'a, ba wajen my account ba. Overview. Ya haka? Yauwa, so kun ga yanzu misali idan muka shiga nan wajen overview, mu shiga wajen overview. Idan muka shiga, kun ga nan za su nuna to purchase with cryptocurrency. Kun ga ga dai bayanin su idan mutum zai sayi coins ɗin. Ai da yake su ma kamar zan ce wallet ne ko exchanger ne, duka dai suna da wannan bayan an yi launching. An gane? So yanzu mu yi back. Wannan overview muka shiga. My account. My account. So kun ga MTC balance 0.0000. Me yasa ya kasance haka? Saboda ai ba a yi launching ba. Idan aka yi launching za a tura min a nan. Fiat currency ɗinsu kun ga, okay. Okay, idan ƙasar Turkiyya ne, ga nan idan mutum zai depositing ya siya yanzu. Cryptocurrency da dai gashi nan dai da yake ana pre-sale, private sale, mutum zai iya siya a yanzu. Kun ga da ke ana pre-sale, ga procedure da mutum zai bi ya siya. Mutum yana da hali zai iya siya, amma in ka san process da za ka bi kenan. Ga su nan da BNB, da Dogecoin, da Litecoin, Ethereum, BTC. Yanzu bari mu shiga wajen buy. Kun ga mutum in zai yi buy, buy MTC. Before you can place an order, you need to make a deposit. Sai ku taɓa kan deposit. Misali ga wanda suke son siya, za a nuna muku BTC address ɗin. Kun ga ga wallet address ɗin. To the amount you send will be credited to your account within 1 to 60 minutes depending on the cryptocurrency you use. To kun ga yanzu ana pre-sale ɗin. In kuka shiga, kuka yi deposit, kuka tura musu, za su gani. Kuna turawa kuma ina ga su kuma za su yi verifying da kansu. Za mu taɓa wajen P ɗin nan. Yauwa. Wallet ɗina kamar kashi kala uku ne. Yauwa, ga Bitcoin wallet a nan. Wannan legacy wallet ne. Kun ga wallet ɗin yanda yake. Ya fara da 1F, ga na BTC a nan. Sai ku taɓa wajen. Kun ga yanda yake. Sai ku yi copy. In kuka yi copy, bayan kun tura wannan wallet address ɗin da kuka yi amfani da shi idan kuka sayi BTC, kuka tura musu BTC da wannan wallet address ɗin, kuna dawowa sai ku danna nan wajen kan buy. To buy MTC with Bitcoin, please select the wallet type and copy the address. By sending Bitcoin from any platform to the copied address, you can buy MTC once the transfer is completed. Kun gane?
Kawai da zaran kun copy address ɗin, kun tura musu BTC, sai ku dawo nan ku taɓa kan buy. Kamar yadda ake na Catly a yanzu, sai ku taɓa kan buy. Kuna taɓawa za ku ga wannan ɗinku, za ku ga MTC ɗinku a wallet. Kun saya, kun shiga cikin tsarin 'yan presale. Insha Allah in dai ba wani abu ba zan gwada siya in gani. Amma ba mu san presale ɗin a wani price suka ajiye shi ba. Kwanakin baya dai kamar na shiga na gani, amma yanzu ban san ta ina wajen yake ba. To ga hanyar da za ku bi ku wannan. Duk idan ga waɗanda suke son su saya, idan BTC ne ko Ethereum, in kuka shiga za ku ga address, sai ku sauko a ƙasa. Ok, na Ethereum ERC20 address ɗin guda ɗaya ne. Wani kuma za ku ga address guda biyu, to sai ku selecting na BTC. Idan na BTC ne, ku selecting na kan BTC. Kun ga yanzu kamar Ethereum address ɗin guda ɗaya, amma BTC address guda uku suka nuna mana. Sai kuma Binance. Kun ga Binance su ma BEP20 guda ɗaya ne address ɗin. Sai ku copy, ku je ku shiga cikin Binance ɗin ko kuma inda coins ɗinku yake, sai ku je ku tura. Idan kuka tura, ku taɓa nan buy, za su tura muku a MTC ɗinku na daidai amount ɗin da kuka tura musu. Kuna taɓa buy shi kenan, za su tura muku amount ɗinku a nan. Za ku gani after launching duk darajan da ya fito da shi, ku ne da morewa. Saboda haka inda akwai hali mutum zai iya siya, amma ba mu san adadin a wani price. Kun san ba lalle ba ne a ce ko da $5 za ka iya siya ko da $10 za ka iya siya. Ƙila akwai, wataƙila akwai takamaiman kuɗin da suka ware. Za su iya cewa daga $20 zuwa 30 ko kuma daga $20 zuwa sama ko nawa za ka iya shiga presale ɗin. Ko kuma su ce daga $10 zuwa sama, daga nan za ka yi presale ɗin, za ka yi participating presale ɗin. To nan ne dai da ban sani ba. Ko kwanakin baya na gani amma na manta ta ina yake. To wannan kenan a wallet Meta Airdrop. Za mu taɓa wurin, mun duba wurin task overview, mun duba wurin completed task, sannan kuma yanzu Meta Leaderboard za mu taɓa. To kun ga yanzu mun taɓa wajen Meta Leaderboard. So kun ga ina da, ok, yanzu zan yi baya. Task overview wajen zan sake shiga. So kun ga yanzu ina da MTAP point 26,000. Me yasa na samu 26,000? Saboda wancan task ɗin da na yi, ga su nan. Wannan task ɗin da na yi, kowane task za a bani 5,000. Kun ga zai making 25,000. Yanzu guda biyu ne, guda ɗaya ne ya rage min, na TikTok ne da bai yi ba. Wannan kuma ba su ɗaura shi ba. An gane? To sai completed task, dama na nuna muku na yi iya task ɗin da na yi sun ya zamo completed. Meta Leaderboard. An taɓa wajen. To Meta Leaderboard na kun ga yanzu airdrop ɗin an yi May, an yi March, an yi April, yanzu ana May. To kun ga Hussaini Alhaji Umar from Nigeria. So kun ga MTAP point ɗina 26,000. Kun ga yanzu wannan 26,000 daidai yake da MTC 12,000 ko a'a MTC sha biyu da ɗigo nawa? Da ɗigo 88 ko kuma MTC 12,000 na Allahu a'lam, kai bai kai 12,000 ba, sai dai 12.86. An gane bayanin? So da yake za ku ga yana ta raguwa, zai ta raguwa. Kada ku damu da raguwan da yake yi. Yawan adadin mutanen da suke ƙaruwa, za ku ga yawan raguwan da zai yi. Amma kawai dai duk raguwan da kuka yi, su suna lissafi. Kada mutum ya damu da wai suna raguwa. Suna lissafi abun da ka tara. Kawai dai an yi launching za ga abun da ka tara za su zuba maka a wallet. An gane? Ga yawan mutane, ni ga number da nake. Kun gane? Ga yawan mutanen da suke. Wannan 'yan ƙasar Turkiyya ne ko? Sun fi mu yawa fa. To kun ga the Meta Time coins you will receive from the monthly distributed reward is calculated as follow. MTC amount to be distributed, total point, your point. Oh, gashi nan mun ce point receipt every month are still valid for the grand prize Meta airdrop. So kun gane ai. Wannan shine. Sai kuma referral, a nan za ku shiga in za ku invite mutane. Ga wurin Da zan ɗauko referral ɗin, sai in copy haka, sai in tura muku wanda za su register. Na yi referring mutum biyu da suka yi register, amma ban san yanzu maybe suna active ko ba sa active ba. Sannan kuma ga bayanin referral program ɗin anan. Kun gane? To yanzu ina so in ga wajen wannan ɗinsu. Wannan shine dai cikakken bayani dangane da MetaTime airdrop. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi shi. Yanzu abun da ya rage na Zealy ɗin nan. In taɓa wajen nan. Kun ga yanzu MTC 685 MTC. Thank for the support. Less than 100 million MTC left in public sale. Kun ga a public sale ɗin ma yanzu da ke second round ake. Second round ake. Miliyan 100 ne kawai ya rage. To ina so in ga iya a nawa za su iya sayarwa mutum, daga dala nawa, kuma price ɗin nawa ne. In the first set, yauwa, ga bayanin a nan. Inda za ku ga misali, bara in dawo wurin Hussaini nan ba. Sai ku taɓa nan wajen MetaTime ɗin nan inda nake nuna arrow. In kuka taɓa, kawai ko nan wajen ne. Ya kamata su nuna min. Start earning now. Za su nuna mana buy. Ba su nuna ba. On start earning now. To kun ga ban taɓa, ƙara taɓa wannan wajen. Ya kamata dai MetaTime. Yauwa. Bari in sake komawa baya. Ina so in gane, in tabbatar da yanda za ku bi kowane kun ga nan wajen za ku shiga. Kun ga kun taɓa MetaTime, the world's most comprehensive blockchain ecosystem, sai ku taɓa wajen. Kuna shiga buy MTC.
Yanzu na kira tana ce mai wai tun jiya ta sha ɗorawa, ta karɓa hannun yara ta sha gaba ɗaya cikin ta biya zaɓi.
Yauwa, to kun ga MetaCoins public sale has begun. To ga shi nan. The wait is over. A total 200 million MetaTime coins are now available for sale at 10%. Get MT right away and invest in the future. To kun gani?
Ko a gida ne ma?
Buy now.
Okay. Na ɗau?
Kun ga first seed, seed sale.
Okay.
Seed pace. Kun ga an yi na farko miliyan 100. Yanzu na second da ake yi miliyan 100. An samu miliyan 5. Wai dala miliyan 5. Wannan kuma yanzu da ake yi ana ƙoƙarin a samu dala miliyan 6. Idan to ecosystem ɗinsu,
In ya tashi zai yi
ecosystem ɗinsu ga decentralization and security, digital transforming. Yauwa, ga wurin tokenomic ɗin duk za ku gani 40% strategies bond, 5% strategy sale. Kun ga gashi nan 55% others, menene menene duka dai za ku gani. Kamar na nuna muku, za ku iya downloading road a tokenomic ɗin da kuma white paper.
Ga bayanan nasu a nan dangane da project ɗin. Ga white paper, ga tokenomics, sannan kuma
Ki haɗa ni da ita.
ga view detail roadmap ɗinsu. Duka dai za ku gani a cikin white paper. An gane?
Kuma baki ci komai ba tun da safe.
Yauwa, ga Discord ɗinsu a nan. Ga Discord ɗinsu. Duk da ma na ce zan tura muku link, kuma na ce ku duba a Twitter, ga Discord ɗinsu a nan. Nan wajen. Misali, haba na san dai in dai ta website ne. Yanzu bari mu koma airdrop.
In kin samu kin ci wani abu, ai zai zo da sauƙi ko? Ba ki ci wani abu ba.
Sai ku dawo my task.
Na ce miki in kin ci wani abu zai zo miki da sauƙi.
Kawai in kuka yi ƙasa zuwa ƙarshe, kun ga wa'innan, yauwa, ga wasu task inda za a kawo duka coming soon, ba a kakkawo su ba.
Momin ki ta ce
Duk za a kawo su nan gaba. Insha Allah za mu yi su.
Kin gani yanzu ina Abuja kula ina ƙoƙarin zan dawo gida.
Kun ga task inda muka yi, ga wa'innan duka mun yi su ne ko za mu yi su.
Me shi kenan?
To kun ga nan ma duka task ne ake yi. Ni ban ma san da su ba, bari mu ga.
Babu kuma sai ki ta zama haka.
Send token you created to another crypto wallet.
Wani irin magani? Abinci ya kamata ki fara nema tukuna.
Wannan task ɗin sabbin task ne da aka kawo wanda ni kaina ban san su ba sai yanzu. Kuma na ga bidiyon time ya yi yawa. Faucet Meta Time Wallet and connect your crypto wallet then using the Meta Time. Wannan idan muka duba su insha Allah daga baya zan yi bayani a kansu. An gane? Ga task ɗin da suka kawo, wannan duka sabbin task ne da aka kawo wanda ban ma san da su ba. Kun gane? So insha Allah za mu duba su daga baya. Idan kuka dawo nan wajen, ina ne? Yauwa, nan wajen. Kawai kun ga idan kuka taɓa sai ku yi ƙasa sosai, ku sauko ƙasa. Za ku ga Discord ɗin da Twitter da menene, ga Discord channel ɗinsu, sai ku taɓa wajen zai kai ku cikin Discord ku yi join. Kun gani?
Ki daina wannan magana mana. Na fi so ki fara cin abinci ko asibiti da
To yanzu ban san iya adadin dala nawa suke barin mutum ya sayi ya a presale ɗin ba, abin da nake so in duba kenan. Bari in duba.
Ki ci bari na samu a duba miki.
Kun ga ga su DEX swap ɗinsu, in kuka shiga za ku ga yanayin DEX ɗinsu yanda yake aiki. Duka wannan in an yi launching ta nan za a yi DEX ɗinsu zai fara aiki. Mutum ya yi swapping coins ɗinsa zuwa USDT shi kenan ya fitar. Duka ga liquidity da meme. Mu'adin.
Ta miƙe.
Eh?
Ta miƙe.
Rashin baka kusa ne dama.
Sannan zan haɗa da link na Zealy ɗin.
Ya kasa wannan ya
So kun ga?
Allah ya gyara wancan kubcin naka.
Yauwa, to kun ga yanda suke sauran press presale.
Eh?
Wa operate at
An gama jere ne? Har an gama? Su waye?
0.0.05 cent per MTC. So kun ga ga yanda suke sayarwa a yanzu. A phase da suka yi yanzu kenan. A phase da suka yi sun yi pre-sale, public sale da suka yi, public sale da suka yi na farko sun sayar a 0.5 USDT a kowane MTC guda ɗaya. Yanzu kuma a second pre-sale da suke yi suna sayarwa da 0.06%, a 0.06 USDT na kowane MTC a wannan pre-sale da suke a yanzu kenan. An gane? Sannan kuma a third kuma yanzu second ake yi 0.06, yanzu a second a third da za su yi 0.07. To yanzu second ake. A third kuma ba mu san yanda abun ga a third kuma ga yanda price ɗin zai kasance. To sai ka lissafa 0.6, idan ka sa dala 10 guda nawa za a baka? Kun gane? Ga yanda suke bayarwa. To amma ba su ce Ga adadin USDT da za ka bayar kafin su baka dama ka siya. Ina ga ko da dala 10 ma mutum zai iya shiga pre-sale ɗin. In this sale, we are now offering the one of a kind digital asset of the future, MetaTime coins, to our investors for 10% each MTC, which is issued y y y. Gashi nan dai. Ba su faɗi adadin mutum, adadin dala nawa mutum zai saka ba. An gane? To amma za ku iya duba irin waɗannan abubuwan duka bayanan nasu, amma dai ga yanda suka sayar public sale ɗinsu na farko da suka gama 0.05 suka sayar. A yanzu kuma da yake live da suke yi a yanzu haka, second ɗin 0.06, sai third da za su yi 0.07 mai zuwa kenan. Yanzu kuma ana 0.06 second da suke a yanzu. Third mai zuwa kuma shine 0.07 USDT. An gane? Sauran bayanan kuma za ku gani a Discord, a Twitter da dai sauransu. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da, ko in ce cikakken bayani dangane da za ku yi airdrop na MTC, na Meta Times airdrop. An gane? Bayani dangane da za ku yi a MTC airdrop overview. Taɓa nan, mu dawo wurin. To kun ga nan wajen, wurin setting, profile and security. An shiga wurin profile ɗina. To kun ga ga wurin profile ɗina. Wannan wurin profile ɗina ne.
Yawwa, shine maganan ai.
Sannan kuma ga wurin security.
Dr. Dan Hutu.
Account, email ɗina ya zamo verified under setting.
A'a, yanzu ne kawai ƙananan abu za ka ɗan haɗa masa wanda wanne ne kawai za a yi?
Ina so da in nuna muku kai tsaye kawai idan kuka shiga. Misali yanzu in kuka zo irin nan wajen, za ku duba Discord channel ɗin. In kuka taɓa nan wajen, in kuka shiga nan wurin wall menene menene, in kuka taɓa wajen, na san kuka yo ƙasa za su kawo ku wajen nan wurin private sale ɗinsu da yanayin price ɗin. Kun ga yanzu sun fitar da, sun sayar da ina ga miliyan 600,850,000. Kuma total supply ɗin shi 100 billion ne. Wai 10 billion kai, sorry. 10 billion ne total supply ɗin shi. Total supply na wannan coins ɗin 10 billion ne. Registered members mutum 290,000 da wani abu. To kun gani. What is Meta Time? Gashi nan dai wannan duka duk za ku gani. Yanzu abun da za mu je mu duba shine yanda wurin Discord ɗin, ba Discord ba, sorry, wurin Zealy Crew 3 da ake wannan task ɗin.
Hello? Alaikum salam. Wani magani ka ce ya baki? A'a, ba shi bane. So nawa kika sha? So nawa kika sha? Tun yaushe?
To kun ga wurin task ga wanda suka kawo.
Kaman ƙarfe nawa? To yanzu za ki ci abinci ki ƙara.
To wannan duka gaskiya ban san su ba kamar yadda na faɗa.
Ki danna.
Amma za mu yi bayani a kansu insha Allah.
Tsakankanin ki danna ki daina miki ciwo.
Idan kuma kun fahimci yadda ake, za ku iya shiga. Yanzu wurin za mu shiga wurin task na Crew 3. Zan tura muku link duka biyu na Crew 3 yadda za ku yi join ɗinsu Da kuma link na kawai in kuka shiga Crypto ma ya ishe ku gane cewa ga inda suke.
To wannan case ɗin ba fa na asibiti bane, ki daina yaudarar ma kanki kina magana ambata asibiti. Kin gane? To ke me? Har yanzu bai sauka bane mu tashi. Na'am.
Har yanzu bayan wannan akwai airdrop aƙalla guda uku da zan kawo. Wannan shine cikakken bayani. Kawai a ci gaba da gashi, a fara aiki. A bibiye su a Twitter da Telegram da kuma a Discord. An gane?
Yanzu yanzu har kin ci? Kar mu dinga haka dan Allah, kar ki dinga.
To, Yauwa, Meta Time, bari mu duba shi a nan.
Baki ci ba.
Kun gan shi nan? Ga shi nan wajen.
To kaɗan ai ba shi ne ba. Yanzu daga gama wannan har kin
Kun ga ina level 1.
Eh? Kar mu dinga haka da ke mana, kar ki dinga min haka mana.
Kun ga ina level 1.
Kin ji?
Task guda nawa kwata-kwata na yi?
Eh?
To, sai mu shiga wurin
Ki ci abincin, ki ƙara magani.
wurin quest.
Sai mu ga yadda za a yi. Abba, kin ji ne?
To kun ga idan muka shiga wajen za su kawo mana. Kun ga gashi nan, ga task ɗin a nan. Daily connect menene, ga su nan dai. Daily connect, bari in yi wannan da ke bai da wani wahala. To kun ga quiz claim. Haka dai ga task ɗin za ku ringa yi. Abu mafi muhimmanci, ku tara wa'innan points ɗin da yawa. An gane? Wannan shine cikakken bayanin yanda za ku yi task. Sannan kuma sai ku taɓa nan wajen, nan wajen da na taɓa kamar sai ku taɓa wajen account setting. Za su ce ku saka meta chain address. To address ɗin tukunna baya live, bai zamo live ba. Don haka akwai lokacin da za su ce kowa ya saka address ɗin, kuma zan tuna muku in sha Allah. Idan kuma kun yi binciken ku ya nuna muku akwai inda address ɗin yake, sai ku saka. Ba za ku dinga ganin update ɗinsu a cikin Discord. So saboda haka ku bibiye su a Discord channel ɗinsu, ta can duka mafi yawan bayanan suke. Dama abu uku ne, social media guda uku ne inda mutum zai samu bayanai. Kun ga Twitter da kuma Discord. To zan tura muku link ɗin. In na taɓa nan wajen invite friends shikenan. Kun ga zan yi inviting ɗinku. So wannan shine bayani, cikakken bayanin video, cikakken bayanin yadda za a yi participating airdrop na MetaTime blockchain, wanda a yanzu ana public sale ɗin shi. An gama seat 1, yanzu ana seat 2, sannan kuma third seat za a gama. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.